Mai sauraro, Assalamu alaikum. Suna Abdul Bello Kato ne, kuma ni ne zan gabatar da shirin amsoshin tambayoyinku daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Garkuwa FM.
Allah ya yi ni matashin da gwargwado gwargwado ya tsare min rayuwata. Kaga cikin iya Allah ba a taɓa samun da ya gwargwado an ka kauce da hanya ba. Ana nan bisa shari'a, ba a shaye-shaye, ba a biɗan mata, ba a ko dai mi dai na shashanci. Gwargwado Allah ya kare mutum tun bayan aure ba. Kaga ni Allah ya taimaka nasarar da ni samu, ni aure ina shekara 20.
Shin menene ya shige muku duhu? Kowace tambaya kuke buƙatar Garkuwa FM ta amsa muku ko kuma ta binciko muku? Muna dakon sakonninku ta nambobin waya kamar haka.
07083354520 ko kuma 08064147712.
Ko kuma a shafinmu na Facebook, watan Garkuwa FM 95.5 Sokoto.
Wannan makon cikin iyawar Allah mun samu ɗauko tambayar Faisal Abubakar Isa ne, inda ya ce na son sanin tarihin Malam Abubakar Muhammad Binji. Domin jin tarihin rayuwar Abubakar Muhammad Binji, sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda tattaunawa mu za ta kasance tare da shi, inda na soma da tambayar shi sunan shi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Muhammad Binji. Ana kira na Malam Binji, shi mutane na fi sani na da shi. An haife ni 19 ga watan Mayu shekara 1983 a garin Sokoto. Ni na fito daga gidan ɗa nake ga Justice Muhammad Binji, tsohon alkali na babbar kotu ta jihar Sokoto. Mahaifiyata kuma Aishatu Muhammad Binji, wadda ɗaya ce ga Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wadda ita tsohon kwamishina ce ta kuɗi ta jihar Sokoto. Ni na yi karatu na primary school a nan cikin Gawon Nama, Wurno Road, Cement Model Primary School, nan ni gama karatu na primary school. Shi kuma karatu na secondary school nan FGC Sokoto, na Allah ya kaddare ni ne karatun secondary school, mun ka gama shekara ta 2001. Daga bisani na wuce Usmanu Dan Fodiyo University, inda na karanta harkar kasuwanci, economics. Ni samu takardar digiri a wannan BSc Economics. Bayan wannan, cikin iyawa Allah, kamin da ni gama karatu sai ni diba, ni auna, ni gani, shin to yanzu dai karatu Allah ya kaddara, alhamdulillah, an haɗa takardu an gama karatu. To yana zan yi? Kasuwanci zan yi ko kuma aikin gwamnati? To kaga kowa yana da kyau ga rayuwa ya diba ya gani mi at baiwar da Allah ya mai ga rayuwa. Da ni diba ni gani baiwar da Allah ya min ga rayuwa, shi a cewa gehen kasuwancin nan da ni karanto in aiwatar da shi aiwatance, ba wai in zo in biɗi aikin gwamnati ba ana bani albashi. To cikin iyawa Allah da gama karatun nan sai ni kamfani nau ni mai rajista. Kamin ma dai in yi kamfani sai da ni fara babu rajista, ni fara kasuwanci ina saisa shadda. Ni buɗe shago cikin kasuwa ina saisa shadda. Gaba ɗaya gidanmu ne ganin babu mai kasuwanci banda ƙanin babana guda, wanda shi adda pharmacy nan Binji Pharmacy. Shi a ƙanin babana shi ɗaya an mai kasuwanci wanda aka cewa shi ko don ya karanta pharmacy na to ya buɗe pharmacy. Ni ga cewa ni to abin da ni ga ya dace da ni shi at in yi kasuwanci, tunda shi ni karanto ni ma. Sai ni buɗe shadda da atamfa nan a kasuwar Gawon Nama. Cikin iyawa Allah da ni fara wannan kasuwancin, ba a dai daɗe ba, ba a wuce sati guda ba, komi ana to abubuwa na towa da jarabawa, sai barayi sun ka shigo sun ka kwashe min kaya. Allah dai da yake dai karimun rahimun, ba a gane ba dai, amma dai ba su kwashe duka ba, sun raga wasu inda da su ni ci gaba da kasuwanci sannu sannu. Sai muna nan haka nan sai Allah ya kaddari harkar kati ta shigo, an ka to an ka fara harkar kati. Sai ni fara gwada kati daga katin 4,000. Ni ba wani yaro bakin titi ni ce ga katin 4,000 ka gwada, in an ka sai suwa mu raba riba. Ni ko ina can cikin kasuwa ina saisa nan kasuwar Gawon Nama, ina saisa shadda da atamfa da leshi. Ta haka nan sai ni ga har ka ga ta kati Allah ya sa albarka ciki, sai a sai suwa sai mu raba riba, sai a sai suwa mu raba riba. Sai ni diba to bari in ƙara samun wasu 'yan yara in basu su su samu ni in samu. Sai ni ci gaba da basuwa ne waje uku duk cikin kewayen Gawon Nama nan, ina basu su sai suwa mu raba riba.
Daga nan sai ni ga to har ka gare, alhamdulillah, na ga Allah ya sami albarka ciki. Sai ni koma, sai ni ce to akwai masu ba da sarin kati inda muka sowa can Emir ya wajen masu gidajenmu irin Alhaji Ma'azu Waves, su an masu gidajenmu, gare su muka ɗauko sari. To sai ni ga to su ba su ba da BTU, wanga katin gada anna wanda aka turawa, ba su ba da sari ne, suna ba da sari wanga. Sai ni ce to bari in yi amfani da wannan dama in gani ni ma in fara ba da sarin kati. To ta wannan harka ni fara ba da sarin wannan na wanda katin da aka yi na cikin waya wanda aka turawa, wanda aka ce ma BTU. Ni fara sai ina ba da sari ne ga mutane masu saisuwa ga lema lema iri na lokacin. To ana haka nan, alhamdulillah, sai ni ga abin dai ana dan samun kuma ta haka nan nisan mutane masu sayan kati da sauran mutane yan uwana waɗanda aka ce ma retailers da turanci kenan, masu ƙananan ƙarfi waɗanda ka yi. To sai ya zama ina sai san musu. To ta haka nan sai ni ga cewa to ya dace in buɗe shago. To ta dalilin wannan ni buɗe, an ka sai min shago, mamata ta sai min shago ga wannan ma ni taho an ka bani jalli. Da an ka bani jalli, ka san uwaye maza da tsoro, a ga yaro a ce a bashi kuɗi ba a san yadda za a yi ba, yana iya riƙewa ko bai iya riƙewa. Sai haka dai Allah ya ƙaddara babana shi ma ya yarda, ya ce to a gwada ni a bani kuɗi in fara. An ka bani jalli, sai ni fara. Ni fara sai su kati, ina ba da sarin ainihin katin gada aka yi, ina ba da sari ne shi ma a nan kasuwar Gawon Nama. Ban ɗauki kowa ya hoke min ba, ban da yaro ko guda, ni ka hokon kati da kaina, da ni da abokina, babu wasu ma'aikata. Don mutum in zai fara sana'a yana farawa kaɗan har ya girma. Ba ka cewa wai kai babba za ka farawa, dole sai ka fara abu daga ƙasa har ka girma. To haka nan cikin iyawa Allah, Allah ya shiga, ana yi ana ba da sari gwargwado. Kamfanin da ni na rubuta mai sunana, sai na ga mutane na rubuta limited limited, ni ma sai ni rubuta, da ni rubuta suna sai ni sa Binji Communication Limited. Sai babana ya ce a'a, ai limited tun da dai ban ta yi ni rajista ga hukuma ba, bai yiwa in sa limited. Sai ni ce to babu laifi. Sai ni goge limited, sai ni mai sai Binji Communication Link. Sai ni ta yi ni ce to akwai mijin yata wadda shi yana aiki corporate affairs. Sai ni zo can, babana haɗa ni da shi, ya ce to in ta can a yi min rajista. Sai ni ta yi an ka yi min rajista, an ka kawo min kamfani, ni rajista kamfani mai lasin na hukumar gwamnati, Binji Communication Nigeria Limited, a shekara ta 2006. Allah ya kaddara an kai wannan rajista. Wannan da an kai wannan rajista, ni ga to ina saye yanzu, lokacin ina sayan kati nan Emir Yahaya, wata ran in sai Kano wajen mayan diloli, ina saye gare su. To sai ni ga to ai ya dace, tun da dai yanzu ni ina ba da sari, ina saye nan cikin Sokoto ga wasu diloli, kuma ina saye Kano ga wasu mayan diloli. Ai ya kamata ni ma, tun da mutum ka iya zamowa, ai ni ma ya kamata in tai in biɗo wannan dealership ɗin nan in gani. Sai ni fara da kamfanin Glo, don su suna da branch nan, suna da shi branch nan Conoil. Sai ni ce to, sai ni zo wajen su mun kai magana, ni ce to ga cinikin da nake da sauransu, ina buƙata a bani dealership. Da sun ka diba sun ga cinikin da nake lalle ina ƙoƙari ƙwarai, kuma ga ni yaro matashi wanda ga alama zai iya, sai sun ka yadda sun ka bani dealership ɗin Glo. Alhamdulillah, da sun ka bani dealership ɗin Glo, sai ciniki na ya ƙaru, ni ƙara ƙaimi ga cewa ni ƙara ƙoƙari da hazaƙa ga cewa in ga na boost, na inganta sana'at. Kuma Allah ya shiga ciki, abin ya ƙaru, ya zan kwastomomi na sun ƙara ƙaruwa. Sai ya zan to tun da kamfanin na da yawa, ni ina hulɗa da kamfani guda, to ya za a yi? To bari in koma in samo wani kamfani. Sai lokacin akwai Econet, su kuma suna da ofis ɗinsu a garin Kaduna. Sai ni zo can ni ce musu to ina hulɗa da kamfanin Glo, su ma ina buƙatar in hulɗa da su. To cikin iyawa Allah su ma sun ka diba sun ka gani, to gashi ina ƙoƙari ga kamfanin Glo, su ma sun ka ce to babu laifi, za mu yi hulɗa da su. Su ma cikin Allah ba tare da ɓata lokaci ba, su ma sun ka bani dealership ɗinsu. Yanzu ina da dealership biyu, ina da na Glo, ina da na Econet, misali Airtel. Yanzu da muna nan muna yi. To shi kamfanin da adda wayan lamari shi a kamfanin MTN, don su manya na suna da ƙarfi ƙwarai. Ni zo ni tai wajen ma'aikatansu, suna da branch nan Sokoto. Ni tai wajen kwamishinan gana jihar Sokoto, magajinmu kuma mai gidana Bashir Gidado. Ni tai waje ne ni ce mai to ina son in yi hulɗa da ku na harkar kati na MTN, ku bani dealership in kama hulɗa direct da ku, babu tsakani, ya zan direct ga kamfani nika ɗauka kaya. Sai ya ce min to kamfani sun sa dokar da ba su basuwa yanzu. Akwai matsaloli da annan yanzu, mutane sun yi musu yawa, tunda ka san duk waɗanda an manya dole mutane su yi musu yawa. Sun ka ce su suna da tsarin da ba su basuwa yanzu. To cikin iyawa Allah sai ina zaune Allah ya kawo min mahita da cewa da can Allah ya min hanya, sai gashi dealership ɗin nan ya samu cikin sauƙi. Wanda shi abu wanda nika alfahari da shi, kuma ina jin daɗi ne na rayuwa da cewa Allah ya kawo min shi ina zaune da dalilin na ta biɗa.
Ban tsaya ni kwanta ba ni ce abu ya cin min, na tai biɗa. Wani can ya ji labarin cewa gashi na tai biɗan wanga lamarin ga, sai ɗaya magana da wasu, sai ɗaya an ka ce min to ai abu duk na gida na. Sai gashi ɗaya an ka yi waya da kamfani an ka ce to ai wanga namu na, duk abu gudana a bashi. Sai gashi an ka taho shi wanga da ni ce ma mai gidana Bashir Gidado, sai gashi ya taho ya cin min hawa ofis ina, ya ce min to ga kamfani sun ce a biɗan a bani abun ga. Ni ce to alhamdulillahi. To haka dai mun ka fara harkar katin nan daga 2006 ake ana ta tahiya sannu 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 sannu. Kuma alhamdulillahi dai ciki mutane da yawa mun ƙaru, da ni da mutane da yawa mun ƙaru. Don aƙalla waɗanda annan waɗanda muka hulɗa da su aƙalla mutum sun hi 1000 waɗanda annan ƙarƙashi muna harka da su. Mu anso daga kamfani mu ba su, su ko su su ba wasu su abin ga. Haka dai aka ta tahiya dai. Kuma dai har yanzu gwargwado muna harkar, ana samu mutane gwargwado sun amfana gare mu. Da in ka diba yadda kasuwar take, ana mutane sai ka suna ta wahala ba su samun kaya. Kayan sai a ɓoye, sai su yi tsada a sai saman mutane ko a zande akwai wasu abubuwan da aka daina na takura ma al'umma ciki. Amma da Allah ya kaddare mu ya zan muna ka ba da kayan, ya zan koyo shi kasuwa ta zama daidai, ba a samun matsalar komi cikin kasuwar, tana tahiya daidai kaiwa wanga matsayin namu.
Lokacin da ka fara harka atamfa da kuma shadda, kamar da nawa ka fara? Kamar da kai mana misalin cewa ka fara da 4,000 ga kati, so kamar ita atamfa da kaɗan ka fara kuma a'a da yawa ka fara?
To gaskiya ita atamfa da abin da na fara da 200,000 na fara, da na fara sai da atamfa wajajen 2005 da dubu lokacin da ni gama jami'a, da 200,000 na fara atamfa. Cikin kuɗin atamfan na da an ka saci kaya, kila an saci na wajen 50,000 haka, an ka raga min wannan kuɗi. To su 4,000 ɗaya ni cire, don da zan gwada wata sana'a ka gaban ɗaukar kuɗi na in gwada in sa da yawa can, sai ni cire 4,000 ni fara harkar kati da su.
Ta yaya kake ganin cewa za ka ba matasa shawara domin su samu ƙarfin gwiwa su masu dogara da kansu?
To gaskiya matasa ya kamata su gano wani abu. Shi kasuwanci zai yi aikin gwamnati. Don gwamnati in mun ka lura ko shugaban ƙasa ya ce gwamnati lodi ya mata yawa. Gwamnoninmu ma suna kiran cewa lodi ya ma gwamnati yawa. Kuɗin da aka samu ba su da yawa. Lalurori kuma sun hau kuɗin da aka samu ba su da yawa, kuma ga lalurori da yawa bisa ga kuɗin. Don haka da gwamnati kaga kuma matashi yanzu kana da hazaƙa, kana da fahimta, ka to ka ce wai za ka dogara ga gwamnati ta ɗauke ka aiki ta yanka ma albashin da bai da yawa. Za ka ga cewa in ka tai kasuwa mahi yawan kayan da za ka sauwa ba garin ga aka yin su ba, kan hunna aka yin su. Za ka ga ƙila rigar da kasa ko shadda ko roba abinci ko kwano ko mi ka gani ko takalmi ko mi, za ka ga mahi yawan kaya kashi 90 ƙila ma da biyar na kayan da aka sai suwa kasuwan mu ba mu kayan su ba. To kaga wasu na a can kayan su waɗanda su sun ka taho sun ɗauki mutanen su aiki na kasuwa. Sannan kasuwanci ko kaɗan ba a haɗa shi da aikin gwamnati. Ba a haɗa shi, don kasuwanci abu na wanda albarka ciki da yawa. To gaskiya ina kira ga matasa da cewa su tsaya su tai su yi karatu, su koyo sana'a, su yi karatu kuma su tai koyo, kar su ga cewa wajen koyon sana'a da kasuwanci akwai wahala, don bawa mai ba kuɗi. Za a bakka nan da iyaka in ai ma ƙoƙari a sai ma abinci ka ci. To kuma haka za ka hankuri da shi, ka yi hankuri da wannan abincin nan ɗaya da ka samu babu sallamar ka don ka iya. Don in mutum bai yi hankuri da wannan ba, har koyo shi bai iyawa. Sai ka ga mutum ya aiki ya ce shi ba a sallamai ba, bai bashi ko naira, bai ba ko naira. To ai in ka diba karatun da muka yi na zamanin ga na boko, kuɗi kaka kai maƙudan kuɗi ka kai a koya ma karatu. To shi ma wanga ka sani karatu na aka koya ma. Kaga kuma ba ma baka ba da kuɗi ba, kila ma mai gidan har ya taimaka ya sai ma abinci. Kaga ko ya kamata mutane su fahimta su gano in ka tai wajen koyon sana'a, karatu na ka tai koyo wanda zai ƙarar da kai gaba. Gaskiya shi a kira na ga matasa cewa su yi ƙoƙari su daure ma wahalar koyon sana'a ta hannu ko ta kowace iri ta, su yi ƙoƙarin daurewa ƙwarai da gaske, kuma sai an wahala. Kuma za ka ga wajen koya ma abu in mun ka diba nan jami'a ko nan jami'a, sai ka ji ana cewa ana koya ma karatu da tarbiyya. To in kana sana'a, in ka tai wajen koyon abu sai an kama ma walakanci, a kama janka, a kama walishe ka, da gangan za a saka a ce tai ga an ci abinci, tai ka wanke kwanoni, kaga kai babba kake, da ka ƙi ka ja ma kanka hasara. Ko a ce ma mai gida ya ce ya cire kaya ne masu sun yi datti na aiki ya ce ka wanke, sai kaga kai kila ka tai kila kana da digirin ka, kaga cewa kai ba ka iya wannan tunda kai babba kake. To da zaran kai wannan mai gida kuma da gangan masu gidaje kai ma haka nan, don su gani shin yaron ga in mun ka koya mai aiki yana zama mai amfani ga al'umma, yana zama mai amfani ga ran, kuma ya zama mai amfani ga al'umma. Sai mai tarbiyya, mai hankuri, mai jure ma wahala Dattin mutane shi ka zama shugaba. Don duk wanda ya zan a ce ma za ka kafa kasuwanci, shugaba kake. Tunda dole na ka ɗauki kai ma mutane aiki ƙarƙashin ka. To sai an ga shi wanga yana da kirkin da zai iya riƙe mutane, zai iya abu mai kyau. To za a kama gwada ka da abubuwa waɗanda za ka ga ba wai shi addade a ce ka yi ba. Sai a ce kuma sai ka yi shi, banda aikin ka da an ka ce a koya ma, sai a saka wani abu ɗai ce ko tai ka kai min ce wani gida, sai ka kai ka ƙarfin wannan, kila masters ma gare ka. To irin waɗannan abubuwa sai mutum ya ƙoƙarin hankuri da su sannan aka iya zamuwa.
Kowace irin wasa kake yi ko kuma kake sha'awa tun lokacin ƙuruciya?
To ka san kowane yaro dai in ya taso gwargwado zai yi wasanni dai, tunda dai yaro dai bai iya zama bai yi wasa ba. To gaskiya da nake ƙarami muna cikin ƙurciyarmu mun yi ƙwallon ƙafa. Ita a wasan da mahi yawa ni ƙwallon ƙafa. Cikin shiyan mu mu tara mamata ta sayo min ƙwallo a taho a buga da yara, ana yi haka nan dai gwargwado har team ɗin mu dai an taɓa yi min ni zan captain ɗin team ɗin mu. Da baya ma dai cikin iyawa Allah har da coach ni zan ya zan ni yara na waɗanda muna zuwa shiya shiya a ɗauki ko in ɗauki kohi in aza a tai a yi competition. In Allah ya ba mu sa'a mun ci, to in Allah ya ba wasu sa'a sai a ba su kohi. Kaga har zai zan ni ka aza kohi a yi competition ina da yara. Gaskiya na taɓa yin ƙwallo, na yi ƙwallo gwargwado, kuma da ni ƙwallo bata hana ni yin ibada ta kuma bata hana ni zuwa makaranta ba. Ina kiyaye waɗannan abubuwa kuma ba mu ƙwallo da daddare, muna yin da rana na bayan la'asar zuwa magariba, kuma kowa sai ya tai a yi sallah.
To har yanzu kana ƙwallo ko kuma yanzu dai ka daina ƙwallo?
Gaskiya yanzu kan dai gaskiya ban ƙwallo, yanzu kan na daina ƙwallo gaskiya.
Na'am. To idan muka dawo ɓangaren abinci, ba mu sani wani irin abinci kake sha'awa a rayuwa.
To ɓangaren abinci ina sha'awar hura tunda manomi nike. Kaga ko manomi ɗan yana sha'awar abin da yaka nomawa. Eh, ƙila tunda ni taso gida gidan manoma ni taso. Kaga ana noma gidanmu ƙwarai, kuma sai a yo gero a taho a ce an tai noma, kuma ana zuwa da mu ƙauye can wajen noma. Muna ya zan jini gare mu tun ga kakanni suna noman nan, uwayenmu na yi, mu ma an ka koya mana noma dai a dai noma don a taimaka wa mutane. Ana noma haga gero, ina son hura. Ita ni so gaskiya gehen abin ga hura. Sannan gehen abinci kuma shinkafa da wake, ita ma dai gehen abinci ita ne so. Sai tuwo ƙila da miyan alayyahu.
Wa'inne irin nasarori za a ce ga su Malam Abubakar Binji ya samu a rayuwa?
To alhamdulillahi, gehen nasara kan an samu nasarori da yawa. Nasarorin da an ka samu mutane da yawa cikin iyawa Allah, in mutum mun ka ga, in ni ga mutum zan ba shi shawara. Duk inda ni ga mutum ko ina ni ga mutum yana tahiya ba daidai ba ko kuma yana da buƙatar in ba shi shawarar da za ta ƙara kawo mai ci gaba ga rayuwa, zan kira shi in ba shi shawara. Ce taho kaza da kaza da kaza da kaza in ka yi za ka ci nasara. Ko yaushe sai ka ga na ba mutane shawara su gyara. Da ƙarshe ma tun da ci gaban da aka so na mutane su yi, kaga na buɗe Shehu Usmanu Foundation. Wanda ƙarƙashin Shehu Usmanu Foundation da kaga mutane in su babu intanet har ka ga ta kwamfuta babu ta da yawa. Yanzu ko komi an mai sai kwamfuta, za in za a ɗauka aiki sai a ce yara sai sun cika da kwamfuta, sai su ta wahala ba su san yadda aka abubuwa ba. Kuma in za a sanarwa aiki sai kaga ana yi online, sai ka ji an ce an hissuwa online bisa ga yanar gizo. To sai ya zan buɗe Shehu Usmanu Foundation wajen da za a kama taimaka ma al'umma. Ƙarƙashin Shehu Usmanu Foundation ɗin nan mutane da yawa sun taho cikin iyawa Allah sun samu aiki. In an ka samu aiki za mu yi sanarwa ga rediyo cewa za a ɗauki aiki, su taho a cika musu kyauta. Za mu yaɗa su taho a cika musu kyauta. Wasu ma mu ka ba su kuɗi mu ce ga kuɗin mota su shigo don Allah su taho su cika. Don mutanen mu ka san Hausawa ragaye muke. Sai an taimaka musu. Sai in ce ku taho za a biya muku kuɗin mota, kuma in sun ka so in ce wasu in ce a ba su naira dubu dubu ma. Kaga aiki sun ka cika na kansu, amma a biya musu mota kuma a ba su kuɗi don ɗaya su yi. Ta haka nan kuma an ɗauki mutane da yawa. Suna nan da yawa an same su, suna nan da yawa, duk ma'aikatan ne ko ina, duk ma'aikatan nan federal government duk an ɗauke su kuma sun samu gwargwado. Kaga wannan nasara ta. Sannan ƙarƙashin foundation ɗin nan ana diba marasa ƙarfi da malamai, ana taimaka musu da albashi duk wata. Cikin harkokin da muka yi tunda ana samu gwargwado, su ma muna taimaka ma mutane nan ƙarƙashin foundation muna taimaka ma mutane. Sannan gehen kasuwanci na ma in ka diba mutane da yawa, yarana da yawa sun samu tun suna zama yarana har yanzu har sun yi gidaje, har sun buɗe nasu shaguna, kuma duk muna nan tare da su. Kaga wannan ci gaba na da yawa. Sannan masallatai, islamiyoyin da mun ka gina, kaga ƙarƙashin foundation ina Shehu Usman Foundation, kaga yana da yawa.
Gaskiya wannan shi abin na wanda koyaushe na gani ga makaranta an buɗe, yanzu ga makaranta na buɗe wadda ta nursery, primary da secondary school an buɗe cikin Sokoto nan, ga wannan Mazaga Road kaga an buɗe, kaga wannan ci gaba na ana karatu. To banda ita ma akwai makarantun ne da yawa, ba sai na kama jirowa ba in jiro.
Akwai wata nasara wadda kila a rayuwarka baka taɓa mantawa da ita, duk ka tuna da ita zaka ji daɗi?
Nasarar da nasarori suna da yawa, amma nasarar da ƙwara guda a zance wadda ban in ni tuno da ita ban taɓa mancewa, ita cewa Allah da ya shiryar da ni gwargwado. Allah ya yi ni matashin da gwargwado gwargwado ya tsare min rayuwata. Kaga cikin iyawa Allah ba a taɓa samun da ya gwargwado an ka kauce da hanya ba. Ana nan bisa shari'a, ba a shaye-shaye, ba a biɗan mata, ba a ko dai mi dai na shashanci, gwargwado Allah ya kare mutum tun bayan aure ba. Kaga ni Allah ya taimaka nasarar da ni samu, ni aure ina shekara 20. Kaga wannan nasara ta da ya kare ni, tunda ni da ni taso ina gudun in saba ma Allah, sai Allah ya taimake ni, ni ce ma uwayena ina son in aure. Tunda dai kaga in mutum bai ta yayi aure ba, kaga sai kaga za su zai samu matsala. Amma musulunci abin da kuma na ce ayi azumi. To kaga tunda akwai hali gidanmu, da ni ce ina son in aure, sai mamata ta bani goyon baya. Ina aji biyu a jami'a, ta ce, "To wani, tunda kana son kai aure don ka kare kanka daga ɓanna, ka tai kai aure, na baka goyon baya." Babana ma ya amince, ce a ta aure. To wannan nasarar da ni aure da wuri wadda ta kame ni daga duk wasu ɓanna, gaskiya ina ganin ga rayuwata ita an nasara. Don duk nasarar da ka samu ta kuɗi ko ta wani abu, duk wannan kaga nasara ta ka, amma bata kai nasarar ka riƙe mutuncin ka ba da cewa baka haɗa cikin alfasha ba na da zaka taya kama cin amana ɗaya mutane kana lalata su, kuma ka ɗauki zunubi ɗumbi bisa ga kanka.
To ƙalubale da yake dukkan nasarori suna tafiya tare da ƙalubale.
To ƙalubalen da ni samu gaskiya wajen son a ga cewa an kawo ci gaba, an kawo ƙasa. Kamfanin da ni kafa, ni so in kafa na ko na ma kafa dai, Allah da bai kaddare shi ba don an fara. Da nan na kashe kuɗi da yawa wajen kafa kamfani, ni so in ji muka ni komi ni kafa kamfanin na cewa na lemun gongo. An ka taho kamfanin nan dai cikin mutanenmu nan da kyakka ga tunda babu kamfani duk nan babu ilimin wa'annan abubuwa. Kuma ɗan canan da ni ɗauko ni ya taho ya kafa kamfanin, an ka fara ya ɗarma injimuka ya yi komi, shi bai wuce wata guda ba ya koma. To kuma shi kafa injimuka na ya gani suna yi, shi aikin da ya taho daga China ya yi, kuma da ya gama, ni kuma yanzu in samu wanda zai min aikin nan babu shi. To shi wannan shi a ƙalubalen da ni samu na rayuwa na wannan gehe. Amma dai wasu abubuwa dai, shi dai babban ƙalubalen da ni samu sai gehen noma shi ma. To ba dai samu ƙalubale ba da yawa na ɗan matsalar rashin tsaro da akwai daji, tunda mutane gwargwado Allah alhamdulillah Allah ya kaddare dai duk waɗanda na so su ɗan kama matsaloli can inda muka noma, Allah ya kaddare an kama su, hukuma ta kama su, suna yanzu gidan yari suna jiran shari'a, waɗanda na so su kama na harkar ta rashin tsaro ta kidnapping. To kaga su ƙalubalen da an ka samu, amma dai yanzu alhamdulillah.
To wasu na kamar alaƙanta ko suna cewa kai ne kamar dila na kati Sokoto, Kebbi, Zamfara. Shin mene ne gaskiya wannan lamarin?
To lalle lamarin harkar kati ina cikin diloli, akwai diloli da yawa, amma dai gwargwado ni a babban su. Akwai diloli sun kamfani na diloli kala kala na suna da su da yawa, amma dai ni a babba daga ciki nan Sokoto da Kebbi. Zamfara ma dai ban da alaƙa da Zamfara gaskiya. Dilan su wani Bayarbe na shi a dilan su na Zamfara. Nan kuma Kebbi wani mai gidanmu na Allah ya mai rasuwa, kamin dai Allah ya mai rasuwa da ya gaji da harkar sai ya bari, ni ko sai na ga tunda ya bari sai ni ci gaba in Allah ya yarda. Amma lalle babba nake cikin harkar kati, ana yi gwargwado alhamdulillah.
Kusa ga ƙarshe, ya kake ganin matasa taso su na yunƙurin su shiga harkar siyasa?
To matasa ya kamata su yi ƙoƙari su yi yunƙuri su shiga harkar siyasa, don da siyasa ta aka gyara komi. Yau in mun ka diba muhimmancin siyasa, mutane da duk abin da aka ce musu cewa siyasa tana da muhimmanci ba a gane shi zahiri ba sai ga wanga karo, wa'yanga shekaru na coronavirus, cutar ga ta mashaƙo. Lokacin ga an ka tabbata za a ga cewa an hana zuwa masallatai a yi sallah wasu ƙasashe, a ce ba a zuwa ko sallar jam'i ba a zuwa don cutar ga mashaƙo. Kaga gwamnati ita ta kawo wannan doka. To kaga in gwamnati har tana iya doka ta hana sallah don kan wata cuta da ta shigo sabuwa wadda mu mutanenmu nan ba su ma waye ta ƙwarai ba, kaga gwamnati tana da ƙarfi ƙwarai. Sannan tsarinmu na Najeriya ba tsari na wanda aka cewa ba a yi faɗa a kai ga muƙami. Tsari na wanda aka kaiwa ga muƙami cikin ruwan sanyi, cikin yawa Allah sai ya ba mu wannan tsari wanda matasa za ku hito da niyoyinku na ƙwarai na cewa ku kawo gyara, ku shiga jam'iyya, don ba iya siyasa sai an shiga jam'iyya ga dokar Najeriya.
Da mutane matasa sun ka shiga jam'iyya duk wadda suka so, in jam'iyyar APC ta suka so, in jam'iyyar PDP, in wata jam'iyyar APGA cikin manyan jam'iyyoyin ga, in wata ma suka so irin Boot Party ko kuma YYP, duk jam'iyyar da matashi ya ga ya so yana so, sai ya tai ofis ɗinsu ya rijista su ba shi kati. To daga nan zai iya shiga harkar siyasa. Kuma ina kira ga matasa, in mutum zai shiga, ya shiga da niyyar cewa zai kawo gyara. Don in ka shiga siyasa da niyyar cewa za ka samu kuɗi, to kaga duk ta baka da bambanci da ɓarayin da a can cikin daji suna kama mutane. Don su suna komawa daji suna kama mutane don su samu kuɗi. Kai ko ka shiga siyasa don ka samu kuɗi. In mutum na son kuɗi, zuwa zai yi shi biɗi aiki ko shi biɗi sana'ar da zai yi na aka samun kuɗi. Ita siyasa waje ta wanda ya ba da rayuwa ta don shi taimaka ma al'umma aka shiga. In ka shiga siyasa ba don ka taimaka ma al'umma ba, don ka samu kuɗi, to gaskiya ka matsayin ɗai ka lalata rayuwarka na.
To daga ƙarshe me za ka rufe da shi?
To daga ƙarshe ina kira ga matasanmu da tsohinmu ma da matanmu da a cikin gida, duk ina kira gare su ta yi karatu, a biɗi ilmi, a biɗi ilmi. Ilmi shi ka taya da komi, shi ka sa ka gane. Mutum babu ilmi matsayin makaho na, kuma kurma, kuma gurgu. Don abu za a yi bai iya ganewa, sai a kama ma ba ma ka san yadda za ka yi mai bayani ba. To bai da ilimi, bai karatu ba, bale baka ma san ta yaya za ka yi mai bayani ya gane ba. A ta yi a biɗi ilimi, a biɗi karatu. Kuma biɗar karatun ga duk wanda a gaba gare ka ya sani, yaro na ko babba, ta yi waje ne ka biɗi ilimi. Manomi kake, ka ga wani ya noma nashi ya naka kyawu, zo ka duka mai ka ce, "Wani, don Allah noman ga da ka yi, ya an ka yi naka ya hinau kyawu?" Kaga daidai na ka ka tambaye shi koya ma. A'a, dan makaranta kake, kana JSS, za ku rubuta JLC, to ya dace kai ma ka tai wa'annan na gaba gare ka ce, "Wani, don Allah koya min kaza, ban iya ba." SSCE za kai, jarabawa ga ta ƙara secondary school za kai, to ka tai kai ƙoƙari ka samu inda na iya su koya ma. Kaka ga cewa a'a kana iya ci in an ka rubuta jarabawa ai ko ba ai karatu ba, gwargwado ana samun sa'a a ci, to kakka yi wannan. Don in ka samu sa'a ka ci, za ka to ka ƙare karatun gaba ka san inda ka yi ba, don baka da ilimin. Kuma ilimi na ka sa rayuwarka ta daidai. Ga ilimin ga na addini da ya zan shi a gaba ga komi, wanda da shi na kaka gane hanya ta buɗe ma fallau ka gani. To kaga ko shi ga malamai nan na zaure, ko ina akwai malamai, kuma ga islamiyoyi na an buɗe gwargwado. Ko tsoho kake katte kana samun makarantar addini da kai kai karatu. Kuma karatun ga shi a abu na farko da addini musulmi shi.
Mai sauraro, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin tarihin rayuwar Malam Abubakar Binji. A madadin wanda ya turo mana wannan tambayar da kuma shi kan shi Malam Abubakar Binji da muka tattauna tare da shi domin jin tarihin rayuwar shi, kama ga irin gwagwarmaya da faɗi tashi da aka yi na rayuwa domin ganin rayuwa ta ci gaba. Kuma gidan rediyon Garkuwa FM da ta yi ruwa ta yi tsaki domin ganin wannan shirin ya zo muku. Nuhu Abubakar Dambuwa da ta ci shirin a cikin faifai, Abdulmalik Bello Kato ne da na jagoranci shirin na gabatar nake cewa mu kasance tare da ku a mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu.